على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode wa Allah mai girma da ɗaukaka. Yau azumi na tafiya ana watan 14, wasu kuma 13. Allah mun gode maka. Muna faɗa haka so 10 na goma na biyu a ninka aiki fiye da 10 na farko. Na shiga 10 na ƙarshe kuma a ninka aiki fiye da na ɗaya da na biyu. Saboda mu kwashe rahama da Allah ya watsu mana, ba mu ba wasu aka ba su mu. Mu ummatu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son annabi. Kafin mu shiga cikin karatu muna faɗan kallon wannan wata mai albarka. Wannan mutum ya Annabi Musa alaihi salam ya ja rabbahu fa qala ilahi hal akramta ahad misla ma akramtani laysa asma'atani kalamuka. قال الله عز وجل يا موسى إن لي عبادا أخرجهم في آخر الزمان فأكرمهم في شهر رمضان وأنا أكون أقرب إليهم منك فإني كلمتك وبيني وبينك 70,000 حجاب فإذا صامت أمة محمد صلى الله عليه وسلم وبيضت شفتاهم واصفرت ألوانهم أرفع تلك الحجب وقت الإفطار. يا موسى طوبى لمن أدش كبده وجاء بدنه في رمضان فلا أجازيه دون لقائي. Jama'a sun ci alhamdulillah, sai ci alhamdulillah. Wannan bayani ne mai ƙarfi wanda kamar je muke maganan Annabi Musa da Allah. Allah ke ce masa ba al'umma mu Allah haske biyu don kar duhu biyu cutar da su. Ya tambaye shi menene haske biyun, ya ce musu haske, ce masa hasken Ramadana da hasken Alƙur'ani. Ya ba mu don kar duhu biyu cutar da mu. Menene duhu biyu? Ya ce duhun kabari da duhun alƙiyama. To wayannan dufai an ba mu maganin su mu wata Muhammadu. Ba ruwanmu da musifin duhun kabari ko musifin duhun alƙiyama, saboda an ba mu watan Ramadana, an ba mu Alƙur'ani. Kaga Allah na mana so na fasatan na daban. To ga wani kuma karatu har yanzu tsakanin Annabi Musa da Allah. Annabi Musa alaihi salam yana munajati da Allah, sai ya tambayi Ubangiji ya ce shin ya Ubangiji, shin ka taɓa karrama wani mutum ɗaya a cikin halitta da irin abin da irin misalin yadda karanta ni, wato ka taɓa karrama wani ɗaya daga cikin halitta kamar yadda karrama ni ya Ubangiji? Yana tambayar Allah kenan. Ta yaya shi ne haisu asma'ata ne karanta ta inda kake jiyar da ni zancen ka, ina zuwa ɗorin sini ina jin zancen ka, wannan wani karamci ne mai girma. Shin Allah ka taɓa karrama wani ɗaya daga halittar ka kamar yadda karrama ni kuwa? Yana wa Allah wannan tambaya ce. Shin yanzu ko akwai wani irin shi a farko ko a gaba? Sai Allah ta'ala sai ce ya Musa, ina da wasu bayi da zan fito da su a ƙarshen zamani, zan girmama su da watan Ramadana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zan girmama su da watan Ramadana, zan kasance kusa da su fiye da kai. Malam, ka ji wannan wata da aka ba mu na Ramadana, sirrin da ke cikin shi ya fi sirrin da Musa ke munajati da Allah. Daɗin da ke cikin shi ya fi daɗin da Annabi Musa ke munajati da Allah. Kusancin da ke cikin shi ya fi kusancin Annabi Musa da Allah da suke zance. Sai mu ci alhamdulillah. Kuma mu gashi ba zance muke da Allah ba, amma babu wani sirri wanda ya fi na wancan. Allah ne kake faɗa masa. To bari mu ji sirrin da ya fi na wancan. Allah ke cewa zan girmama su watan Ramadana, zan kasance mafi kusa da su fiye da kai. Kai ina zance da kai ne a ɗorin sirrin, to tsakanina da kai idan zan yi zance sai an soke hijabi 70,000. Tukun nake hira da kaga muna hira ke da bin wara'i hijab. Ta bayan hijabi ake da idan ba hijabin to zai zama ba musan ba dutsen ba kuma komai. To amma aka sa hijabin to dutsen zai wanzu, musan zai wanzu, sai a yi abin da za a yi na hirar a gama kuma a rabu. An gane? To sai Allah ke ce Annabi Musa idan al'umma manzo Allah suka azumci watan Ramadana, labban su ya fari saboda kishi, jikinsu ya yankwane saboda yunwa, lokacin buɗe baki idan ya zo, to wannan hijabin da nake sa a aje tsakanina da kai 70,000 ɗin da in zan yi zance da kai, to su wannan hijabin nake sa a ɗauke, babu ko ɗaya tsakanina da su za su yi buɗe baki. Malaka da sirrin ya fi mene? Ya fi wancan. A lokacin buɗe baki wannan hijabin da ake sawa Annabi Musa, to Allah ɗauke hijabin mu yake lokacin buɗe baki. Za ka idan za ka yi buɗe baki kai da Allah kuke tare ba hijabi. Sai mu ci alhamdulillah, sai mu ci alhamdulillah.
Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa, duba da wani adasha kaba da aljanna ko madalla ga wanda hantarsa ke kishi wa ajaba din kuma cikin sai yunwa fi Ramadana, cikin Ramadana, madalla da wanda ya haka a cikin Ramadana. Wala ujazihim, babu abin da zan iya saka musu da shi dole da ga'i sai kawai saduwa da ni. Shi ne Musa ruwa yake yi da shi, ko Annabi Musa zance ake yi da shi. An fahimta? Kuma zancen a cikin hijabi 70,000. Mu ko za a sadu da mu lokacin buɗe baki ba hijabi, an yana jin mu muna jin shi. Kaga mun samu wani sirri wanda ya fi wancan na Annabi Musa alaihi salam, saboda yana kallon wani girma ne, wani abu ne babba wanda ake kamar Allah shi an taɓa karrama wani irin wannan karamcin da aka bashi. Sai aka ci za a wasu mutane a cikin zamani da gashi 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 gashi. Kaga an sanar da Annabi Musa watan Ramadana da falalar shi da al'ummar da za a ba su da irin matsayin su ya ninka irin wanda shi ya samu. Kuma Allah ce wa kuma aqrabu ilayhi minka, zan zama mafi kusa da su lokacin buɗe baki ko lokacin azumi fiye da kai da nake tare da kai. Kaga mun samu sirri da yawa. Sai mu ce alhamdulillah, wannan wata wata ne na alfahari, na daɗi, morewa, na ma Allah godiya da kuma ɗiban ayyuka. Farkon sa rahama, tsakiyar sa gafara, ƙarshen sa yanci. Allah ka ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu shiga zuwa ne da suna cewa za an kila khairul wara wa urabihi mufarida kalbar karbin adiman lil mushabihi daga da annalin suwahu madami'i wa qad adani hadha zamani binabihi ilayka rasulullahi ashku fa innani adimtu hamiman arziki inda babihi ilayka rasulullahi ashku bi gurbati wa qad darrani qudra firaqi bisabihi alayka salatullahi summa salamuhu wa alim wa auladi wa kulli sahabi. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa shehu. Kullum shehu kora mu yake, kora mu yake, kora mu yake zuwa wurin Muhammadu Rasulullahi, saboda shi buƙatar sai kora mu zuwa wurin Annabi, shi kuma Annabi ya kora mu wurin Allah, shi kuma Allah sai ya haɗe mu dama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma la shay'an To tafiyar kenan.
illallah.
Sai ke cewa za'an ila khairul wara, na tafi zuwa ga mafificin halitta. An gane ko? Na tafi zuwa ga mafificin halitta da shauƙi da soyayya. Wa urabihi mafariju karɓar adiman, domin bihi da soyayyar manzo Allah ko da manzo Allah ne kura ake ganin mafariju da karɓa, ake ganin yaye wato bakin ciki adiman na marashi lil mushabihi wanda ya tafi zuwa ga annabi. Idan har ka tashi ka tafi zuwa ga annabin, to a nan ne za a ga inda ake yaye bakin ciki na wato na marashi wanda ya zo wurin manzon Allah. Za ka in ba ka da shi ka zo wurin annabi, ka gane ko, da bakin ciki, to za a mai da kai mai shi kuma a yayi maka mene? Bakin ciki. Muhammadu Rasulullahi. So ce to na tafi zuwa ga wannan mafificin halitta. Daga da annalin suwahu madami'i wa qad adani hadha zamanu binabihi. So ke cewa daga da annalin suwahu madami'i, abun kwaɗayi na da kadanne da kaunata ta ya yanke annalin suwahu akan neman wani manzon Allah. Ni kwaɗayi na da nema na Annabi Muhammadu ne, da haka ya yanku daga barin neman waninsa. Wani annabi ban san shi ba kuma bana neman wani manzon Allah, don wani annabi bula ne, kumfa ne, babu ne. Annabi ne gaskiya sallallahu alaihi wasallam shine gwal, shine ruwa, shine kuma hakika. To shine abun muradi, abun nema. Sai ce wa addani hadha zamanu binabihi, hakika wannan zamani addani ya riƙe ni ko ya cije ni binabihi da haƙoransa, ya riƙe ni ya cije ni da haƙoransa akan wannan suya da nake na Muhammadu Rasulullahi. Ilayka Rasulullahi ashku fa innani adimtu hamiman aljati inda babi. Shi ce ilayka Rasulullahi ashku, ina kuka ilayka zuwa gare ka Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ina kuka zuwa gare ka. Duk wanda kuma kai kuka wurin annabi, to fa za a share masa hawayensa kuma a biya masa buƙata. Fa innani lallai ni barhama adimtu mara shine hamiman ko masoyi altaji wanda ya zo fake inda babu a ƙofar gidan Muhammadu Rasulullahi. Dan haka na zo na fake a wurin ina kuka Rasulullahi, ga ni nan gare ka Rasulullahi. Shi zaki ci ilaika Rasulullahi ashku li gurbati wa qaddara li qadar firaqi bisabihi. Ilaika Rasulullahi ashku, gare ka ne har yanzu nake kai kuka ya Rasulullahi, li gurbati saboda bakwantata. Shi Ibrahim na cewa ni fa na zo bako, zan koma bako, a alkiyama ma bako zan tashi. To gashi anan ma sai manzo Allah na kawo kuka saboda bakwantata. Bakwantan da yake nufi ba ya zo bakanci gidan annabi ba, a duniyar ba bako shine wanda ba a mene ba, ba sani ba. To shehu ya zo duniya ba a san shi ba, haka ya gama ya tafi ba a san shi ba, haka za ta shi alkiyama ba a san shi ba.
Kamar da manzo Allah ke ce addini ya zo bako zai koma bako, wannan hadisi ne. Jihar islamu garibin wasu yahudu garibin. To wa islamu din Muhammadu Rasulullahi ne, shine gashi ya zo bako kuma zai koma mene? Bako. To ga Maulana Shehu shi ma shi bakonnin suna nan, suna nan, wanda haka za su ta zuwa ana kallon su, ga su ana kallon amma ba a mene ba, ba a san su ba. Haka shi yake cewa na zo bako zan koma bako, wato zan zo, na zo ba a san ni ba, zan koma ma ba a san ni ba, har yanzu ba a san Shehu Ibrahim. A alƙiyama ma ya ce bako zai tashi ba za a san shi ba. Shi yasa manzo Allah ji alfahari da shi a gaban annabawa kullu azumi, yace zai kama hannuna ya ce ma Annabi Ibrahim, ko kana irin wannan a cikin jama'an? Zai kama hannuna ya ce ma Annabi Musa, kana irin wannan a cikin jama'anka? Zai kama hannuna ya ce ma Annabi Isa, kana irin wannan a cikin jama'anka? Zai kewaya cikin annabawa ya ce wa ke da irin wannan a cikin jama'ansa? Shehu Ibrahim ke. Wallahi wanda ya samu Shehu Ibrahim ya samu soyayyar sai ma Allah godiya. An gama samun ƙarshen ƙarshe ko ƙolon ƙarshe.
Alhamdulillah.
Amma wanda ba samu shehu ba to ya tashi ya je ya nemi shehu, ga shehu a kaula amma yana ko'ina. An gane ku? Kuma gode ma Allah da zamanin mai zama zamanin shehu ne, ba takobi ba yaƙi, sai zikiri, sai can sai jan carbi, sai soyayya. Shikenan zamanin soyayya ne ba na yaƙi ba. Yasa ma ka ce ka yaƙi sa taro a burkushe ka, saboda yaƙi ya tafi, yanzu ne yanzu rage soyayya da zikiri, shikenan. Shine kuma faira, shine za ta yi har tashin alƙiyama. Shi yake cewa kad darrani dole firaqi bisabi, haƙiƙa dole firaqi tsawon rabuwa ya cutar da ni bisabihi da musibar son manzon Allah. Eh, da musibar son annabi, tsawon rabuwa ya cutar da ni da musibar son manzon Allah. Kullum ina cikin musibar son annabi, ga kuma rabuwa, tsawon rabuwan yayi nisa, da haka yana ta cutar da ni, son musibar son na ta cutar da ni, inji shi. Alayka salatullahi summa salamuhu wa alin wa auladin wa kulli sahabi. Shi ce alayka, in ka ji shi ce alayka, ga shi ga manzon Allah. In ya ce alaihi yana cikin shauki, in ya ce alaika annabi ya zukuri. Wannan haka ka'idan ya in ka ji alaika, ayan ban ganin ka ba zan ce alaika ba, sai zan ce alaihi. Amma na ce alaika to ya zuhuri, gashi gashi. Ya ce to salatin Allah da mutane su tabbata a gare ka, wa alin da alaye wa auladin da ƴaƴaye wa kulli sahabi da dukkan sahabban manzon Allah salatu alaihi. Wannan baiti ya kare, an za mu kwana. Gobe insha Allah za mu tashi da ajni mahatun dalluha wa samuha jahani a wannan shirin minha da ramuha. Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya ƙara mana soyayya, shi ƙara mana shi karama. To ga mu'jiza muka saba kawowa, mu'jizar da mun kawo ne mu'jiza na ban mamaki mai girma, shine mu'jizar saukar ruwan sama da albarkan addu'an manzon Allah. Ashara ila muslimin fasala musarmadan wa izrama maskar mai amsaka mulhama. Wannan shi ya faɗa mana. To ga mu'jizar. Mu'jizar ko shine an kai ko shi daga Anas dan Malik ya dala tabbata a gare shi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na huɗuba ranar Juma'a, sai wani mutum ya shigo ta ƙofar da ta mumbarin manzon Allah yake huɗuba, sai shigo ta wannan ƙofar, sai tunkari annabi akan mumbari. Ya tunkari annabi sallallahu alaihi wasallam akan mumbari, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a dukiyoyi sun halaka, sannan ƙofofi sun rufe, wato fari ya sauka kenan. Ka sai idan fari ya sauko ya zo game wuri, to sai dukiya ta bushe ta lalace, sai kuma ƙofa ya rufe, duk wani abu da kake samu sai fari ya cinye shi, sai wuri ya bushe, sai wuri ya koma jaffu. Sai ya zo ce manzo Allah fa ga halin da ake ciki, fa dukullah ya busna. Daidai annabi na huɗu ba a munbari, sai ce ka roki Allah ya shayar da ruwa. Abin da ba mutane mamaki a cikin mu'jizar shi da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ke dan wannan bako ya shigo, wannan ya roki manzo Allah, ya roki Allah ya shayar da su ruwa. A lokacin Anas dan Malik ya ce sama fa fara tas take, girgije ma fari tas yake, babu alaman hadari, babu alaman hazo. Duwatsun Madina, sana'in dutsen Madina shi ma tas yake, babu alaman wani hazo na koyi ta jikin shi, balle a yi tunanin haka. Tsakaninsa da gidaje ce iska ne ke kaɗawa, wuri falle ke, babu tas, babu komai. Ita sai manzo Allah daga hannunsa haka ya ce Allahumma askina, Allahumma askina, Allahumma askina. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa su uku. Abin da ya ba su mamaki, daga hannun da kafin ya sauke ya shafa, bai sauke hannunsa ba sai suka ga ruwa Ya game duniya, yana ma faranya ƙarƙashin gemayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me ka kafin haka ya ce annabi na ɗaga hannunsa, Anas ɗan Malik ya ce sai muka ga wata irin girgije. Ta ina kenan girgijar ta fito? Annabi Muhammad. Sai ga wani girgije daidai shi kaman ɗan tsarkiya na baka, kamar ɗan tsarkiya na baka, haka muka gan shi ya daki sama, yana dukan sama. Ya ce kafin fa duka fa addu'an, kafin a sauke hannu, wannan kuduran ya aiki. Sai kawai sai ya ya rufe sama gaba ɗaya, ya rufe ko ina, wuri ya koma baki kirin, sai zama ba rana take a lokacin. Rana ma ya ɓoye ta, babu rana, kawai sai ruwa ne suke ji, ruwa ne suke ji, ruwa ne suke ji. Kafin annabi ya ɗaga hannu ya sauke a wannan addu'ar, ruwa ne ke jiƙa gemanyar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shi ke ce fasala musar da ruwan sai ya zuba musar madan ya a daɗe ya daɗe yana ta jere, yana ta jere, sai da aka yi sati ɗaya ruwa na ta sauka bai tsaya ba. Hazan Anas bin Malik ya ce mu ga rana ba har tsawon kwana 6. Madina ta koma kamar kududdufi, kamar an buɗe wani teku ne ya zo rufe Madina, haka ruwa ya rufe ƙasar Madina. Sama kuma ruwa ne ke ta zuba, sai rana kuma ba a ganta ba, wani ya duhu. Sai da aka yi sati ɗaya, ya ce ma ra'ayna shamsa sittan, ba mu ga rana ba har tsawon kwana 6. Sai na bakwai da ya zagayo, sai ga wannan mutum ya sake dawowa, ya zo masallaci, ya sake shigowa ta inda ya shigo, sai ce wa manzo Allah irin magana da ya faɗa, dukiya sun halaka, ƙofofi sun rufe, komai fa ya tafi, ba wani abu akan ƙasa. Rasulullahi, ka roki Allah kuma ya kada wannan ruwa. Muhammadu Rasulullahi wa idza wasu ma'i amsaka mulka. Annabi annabi ne. Haka sake daga hannu sai ce Allah ɗauki wannan ruwa a kan gidajenmu, Allah wannan ruwa ya koma kan mene? Kan tsaunuka, ya koma kan duwatsu, ya koma kan tsakuwanni, ya koma kan matsaran itatuwa da ke can daji. A tarihi, a sirrin malamai sun ce har yanzu ruwa ana ta yi ba daina ba, tun da ya ce ruwan ya tafi can, a can ya tafi, ana ta yi har yanzu, wanda ya fi tsufa da ƙarfi da sauka kuma da albarka da addu'arsa. Muhammadu Rasulullah. Kuma wani abin mamaki, daga hannun da yana wannan addu'an, kafin fa ya sauke sai kuma ruwan ya ɗauke. Kamar da ya ɗaga kafin ya sauke ruwa ya zubo har gemanyansa na jiƙa, haka da ya ɗaga kafin ya sauke hannu sai ga ruwan kuma ya ɗauke. Yana ɗaukewa ya kat, babu ruwan. Duk wanda ya game sama na girgije na hadari, shi ma akan ya yaye, sai ga rana kwar, sai ga ko ina ya dawo normal, ko ina ya zama ana kai ana kawo kuma cikin rana, ruwan kuma aka ɗauke wuri guda normal, ya dawo yadda yake. Mu'jizan Muhammadu Rasulullah. Malam, manzon Allah manzon Allah ne. Daga hannu kai, Allah ka shayar da ruwa, ka ga yadda aka yi, ruwan na kan zuba, yana kan zuba, sai da wanda ya roƙa ya zo ce ya isa ya yawa a tsaya kuma. Aka sake to Allah kama ruwan kuma, Allah ɗauke ruwan kuma, aka sake ɗaukewa. To wanda manzon Allah wa sai manzon Allah shi sai yake alfaza zai ce mana yu'allu bihi muskana iblan wa yadhalu, an shayar da ruwa da albarkar shi lokacin da yake jariri. Haka ne ya girmama, an sake shayar da mutane. To kaga ɗifla ɗin shi lokacin da yake jariri fuskarsa tana haske kamar wata da 14. Aka zo ma Abdul Muttalib ana buƙatar shayarwa. To ya saba in aka zo da shayarwa, mutanen ƙauye ko mutanen nahiya aka zo, shine shugaba, yana zuwa ne ya hau kan dutsen Safa ya addu'a, ko ya shiga Ka'aba ya addu'a, ko ya tafi dutsen Hira ya yi addu'a. Sai Allah ya saukar da ruwa. Shi kuma zai addu'a na tawassuli da kakanninsu magabata, sai Allah ya ba da ruwa. To yau gashi an haifi musu jariri a gida mai farin fuska kamar wata da ran 14, shi ne Muhammadu Rasulullahi. Sai ga yau an zo da maganar shayarwa, ai ba sai ya tafi kan dutse ba, sai tawassuli da kakanninsu ba, bare tawassuli da hasken fuskar wannan jariri. An ce na ɗauko manzo Allah yana ɗaga shi, ana ɗaga shi haka, yana ce ya Ubangiji, albarkan fuskar wannan jariri, albarkan hasken fuskar wannan jariri, Allah ka shayar da mu ruwa. An ce ya ɗaga, kafin ya sauko da manzo Allah, ruwa ya sauko ina ya gani. Sallallahu alaihi wasallam. Yana jariri an yi tawassuli da har hasken fuskarsa an shayar. To yanzu ya girma kuma an zo da hannunsa da albarka kuma ya ɗaga aka shayar. Muhammadu Rasulullahi su musan annabi shine ko komai, mu riƙe sansa, mu ƙanƙame da kyau, kar mu nemi wani abu bayan shi. Duk abin da za ka yi ma bayan annabi ba jabu ne, kuma kumfa ne, kuma iska ne. Za ka yi nadama, za ka ce da ka sani. Amma in ka kama annabi Ka riƙe asali hakika. Allah ya datar da mu. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga falalar sallar tarawih, qala sallallahu alaihi wasallam: man sallar tarawih fi lailatul sadisati ashara min ramadana ja'a yawmul qiyamati aminan min kulli su'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sai tarawih a daren wato 13 na Ramadana, to in ya mutu zai zo ranar alkiyama aminan, amintacce, min kulli su'i, daga dukkan aboki. Duk wani abun ki da bakin ciki ranar alkiyama, kai Allah zai amintar da kai, zaka zo amintacce daga wannan abun, daga barin abun. Saboda me? Saboda kasu da tarawih daren 13. To mu san sirrin su kenan, mu riƙe wannan falala. Mu aka ba mu ummatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu aka watsuwa, mu kwashe, mu cinye, mu yi ado da shi dan mu more kayan mu ne. Allah ya datar da mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.